Assalamu alaikum everyone, barkamu da warhaka. Sunana Maryam. Yau insha Allah cikin sana'o'in da za mu tattauna a kai shine wannan injin ɗin wanda zaka iya maida wasu organic products kamar su gyaɗa haka da sauransu, duk wani abu mai mai da zaka maida shi mai daga ɗanyen shi zuwa mai. Injin nan yana da kyau sosai. Misali, zaka iya yin mayukan da ake amfani da su, misali mayukan nan na Islamic chemist wanda zaka ga sometimes ana masu haɗe-haɗe, especially idan ba na ƙasan waje muka siya ba. Idan nan na namu ne na gida Nigeria. So amma kamar yadda kuke gani, ga gyaɗa na an sa ana markaɗa. Idan aka markaɗa, man zai fita. Gyaɗan nan ɗanya ce, ba wai soya ta aka yi ba kamar yadda normally muke man gyaɗa. Ɗanya ce aka sa, kun ga za a markaɗa ta, man ya fita. Idan man ya fita, dusar kuma ta riƙa fita gefe daban. Za ka iya yin man zaitun, za ka iya yin man habbatus sauda da duk wani abubuwa wanda ‘ya'ya ne wanda suna yin mai, wanda ana buƙatar man su, ana amfani da su, especially a wannan zamanin da ake buƙatar da kayan wannan Islamic chemist. Kuma kamar yanzu ga gyaɗa nan ita ce ta farko, ga kuma habbatus sauda nan ita ce ta uku, ga dai su nan haɗa ma hulba haka da sauransu. Ga su nan kala kala za mu gani kowanne, ga kuma temperature ɗin shi nan an sanya yanda za ka sa yana kamar kaɗa shi ya fitar maka da mai yanda yake. So wannan inji gaskiya yana da mahimmanci idan dai har mutum yana da halin siya. Kuma kamar nan za ku ga an sa kuɗin 175 ne, so amma kuɗin shipping ɗin an sa su da yawa. So idan muka koma muka je wani da ka yi scrolling, misali bari mu je wannan na farkon, kun ga an sa kuɗin 206 ne, amma idan muka duba kuɗin shipping ɗin, kun ga ya kama 100 so duka dai injin duka komai da komai ba za ka kashe 500K ba. So in dai kana da hali, wannan sana'a ce wadda za ta yi wannan, za ta maka, za ta kawo maka kuɗi insha Allahu. Ka dage kai ta yi, kai ta yi. Idan kuma ma ba za ka iya siyan wannan ba, wannan a AliExpress ne. Kamar a Kano na taɓa jin wani wanda yake da business ya ce a Kano mutum zai iya ɗaukan ɗanyen gyaɗan shi ya kai a markaɗe mashi, a fitan mashi da mai jarka jarka. Misali in ka yi noma a gonanka, ko kuma in ma baka da halin noman, ko kuma ke mace ce baki da damar noma, baki da mai kula miki, so idan lokacin gyaɗa ya yi da sauƙi, sai ka je sai ka siya, ka shanya ta bushe, sai ka kai inda ake, ka bincika inda ake. Ban actually gaskiya ban san inda ake mai da ɗanyen gyaɗa mai ba. So amma in ka je ka bincika, insha Allah, tunda dai har abun ya fito an fara maganan shi, insha Allah abu ne mai muhimmanci. Kun ga ba sai ka kashe kuɗi ka siya wannan mashin ba. Idan ka bincika, za ka je ka biya su kuɗin aikin su, za su fitar maka da mai, za su fitar maka da sauran tuka-tukan gyaɗan. Ba na ce tunkuza ba tunda ba soya ta aka yi ba. So duk idan suka fitar maka da wannan man, za ka ɗura shi a jarka ne ka je kasuwa ka siyar. Sannan shi kuma tuka-tukan ana siyar ma masu kiwon kifi, ko kuma kai idan kana kiwon kifin za ka iya ka sanya, ka sa masu, ka haɗa masu abincinsu, su kifayen kenan. A nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon insha Allah. Kar ku manta ku yi liking, ku yi comment, sannan kuma ku yi sharing a group group ɗinku. Wancan bidiyon na yi, na ce a yi man comment da abun da business ɗin da ake so a yi, amma ba a yi ba. So I don't know wani meye choice ɗinku da ya kamata in ci gaba da magana. Amma idan dai na ƙara yin wasu videos na ga babu response, so ina ga zan canza topic ɗin. Wataƙil babu masu buƙatar wannan topic ɗin da na ɗauka. Na gode ƙwarai. Mu haɗu da ku a wata bidiyon insha Allah.